Amma akwai inda na ga maza su ma sun yi wa matayensu, wanda macen tana zaune, na ga namiji shi ma dai da wannan ɗin shi ya zo ya taka rawa yi wa matan shi mani. To shi kuma ya yake?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana mamakin mace mai ƙaramin hankali, yana mamakin mai rabin hankali ta superseding mai complete hankali. Wato mace da ƙaramin ƙwaƙwalwa ta iya superseding ɗan namiji. Wannan kin san ko a irin wannan abubuwa abin da ya kamata mu yi da hankulanmu, idan mace tana, namiji yana son mace, ba abin da ba, kin gane, idan yana ganin wannan ne zai faranta mata rai, zai iya yi, zai iya yi. Ai kamar yadda na faɗa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mata khayr mata imratu salihan. Mai daɗin duniya, duk daɗin duniya kaɗan ne sai wanda Allah ya bashi mata saliha, saboda mace tana da wani irin baiwa da ɗa namiji bashi da shi. Wannan shine. Wayannan kuma da suka zo suka yi, kin gane, za su ɗauka ko wasa ko majority mazan ma wasu ba su san wai an fitar da shi social network ba, ba su sani ba. Kin gane?
Eh, akwai wannan abu.
Akwai, ba su sani an fitar da shi ba. Kuma yanzu idan kika duba za ki gan su manyan maza ne, tsaffi ne, tsaffi ne, wanda ake koyon tarbiyya a wurin su.
Manyan maza sosai. Haka.
Yau mu duba mu gani, uwa an santa da kamun kai. Yanzu muna ta magana, muna magana, what do you call it, ana magana pre-wedding pictures, ana ta pre-wedding pictures, a ɗauka hotuna kafin aure, a yi waye waye, ana ta ca a kai, a'a bai aure ki ba ya kama ki yayi waye waye, ana ta ca a kai. Muna ƙoƙarin a kawar da wannan saboda ba tarbiyya bace ba. Muna ƙoƙarin a gyara wannan, sai kuma yau a ce uwa ce ta fito tana wannan. To idan har uwa za ta yi haka, ta gaya musu cewa wannan pre-wedding pictures ba komai ba ne.
To daidai kafin mu shigo cikin studio nan mu fara shooting, na ga wani bidiyo wanda su ma yanzu 'yan mata da samari sun fara yi shi ma, wai saurayi and budurwa challenge. So kin ga kenan abun ya fara wuce yadda al'amari yake. Na tuna cikin azumi an yi Don Rush, wanda abubuwan matasa ne suke sa kayan alfarma su yi, in ka duba dai a nishaɗance, amma daga ƙarshe sai kika ga manyan mutane sun fara ɗauko wannan abun. To yanzu an zo an yi husband challenge, yara matasa sun fara yi. To ya za a yi? Wa zai ce yi, waye zai ce bari a cikin wannan al'amari?
To kuma ni abin da nake dubawa shine kamar yadda kika fara bayani ɗazun, kin ga an yi Ramadana, mun zo an yi wannan matsaloli na COVID-19, watan coronavirus ya girgiza duniya.
An yi. Ya girgiza.
Wa'anda su suke kiran kansu super powers, muna maganar su America, London, what have you, ana maganar su, an waye gari su ma sun ji jiki.
Sun ji jiki.
Malamai suna ta bayani, suna ta bayani, suna ta bayani akan mu koma ga Allah, mu ta istighfari, mu koma ga Allah, mu natsu, mu sani cewa Allah subhanahu wataala ya ba mu aron numfashi ne ba don komai don ya jarabce mu.
Sosai.
Don ya jarabce mu. Yau an zo ko ina an zaga ana cewa wannan coronavirus sun bashi da magani. Yau idan muka zo haka za mu saka wa Allah, haka za mu saka wa Allah. Mun gama azumi, so tarin yawa idan muke baki manta ba, hada biki a cikin Ramadana, ki ga irin mutuwan da aka yi.
Sosai.
Ki ga irin mutuwan da aka yi, tafiya ake, kowa ya girgiza ya tsoro. Me ya kamata mu yi? Haka ne mun wannan mun nuna cewa azumin mu ya karɓu kenan wannan, ko muna nuna isa ne da kafafa mu wannan. To abin da nake tunani shine ya kamata a matsayin mu na 'ya'ya mata mu mai da hankali, mu sani cewa there are so many people that are looking up to us. Mu tsaya mu gani a matsayin mu na 'ya'ya mata muna so mu yi abubuwan da za mu iya gyara al'umma, a yi alfahari da mu, a san cewa lalle mun isa, lalle mun isa. Yaya ne isan ya mace yake? A ga tarbiyya ta wurinta, a ga tarbiyya ta wurinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Allah subhanahu wataala yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ya kai annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'ya su rufe jikinsu ta yadda za a gane, sai da za a san su masu mutunci ne da kima da daraja, saboda dukkan mu al'aura ne, dukkan jikin mu al'aura ne. Yanzu mata ne kin gansu kamar yadda muka yi bayani da cikakkun mata ne, cikakkun mata ne.
Cikakkun mata.
Gaskiya al'amari akwai tashin hankali a ciki. Ya kamata mu natsu mu sani in an ce maka bari, duk wanda ya ce maka bari ya ce yana son ka ne ya ce ka bari. So wannan abun ya ni duniya ba wai don mun ce ba su isa ba ne, a'a, mata ne suka isa. Amma mu sani ka zo kana bayyana sirrin gidanka da duniya inda muka shiga yanzu ana kidnapping.
Duniya akan cewa kana da wadata.
Kin sani yanzu hada baki bikin zaki je na mata da mata ma an daina sa gwalagwalai.
Haka ne ka.
Saboda an daina, saboda abin da in yanzu an ga gwalagwalai bibiyar ka ake yi, bibiyar ka ake, ballantana ki ɗauka ki sa wa duniya. Wani watakila akwai mijinki yana da wani wasu makiya suna nan, kin buɗe asirinsu, kin tona asirin gidanku an gani. Idan baki ban san ko kin ji ba inda 'yan mata su ma suka fito suna ta wannan ta ce na ga maza uku zan a ɗaki su, wannan ta ce na ga kaza, wannan ta ce na ga kaza.
Tashin hankali, free marketing.
Kin gani an zo har an zo ana cewa hauka, mata sun haukace, sun yi kaza.
Sosai.
Asiri ba wanda za ta gaya miki magana.
Haka ne.
Ba za ta gaya miki magana. So ya kamata mu sani cewa rayuwa ce, kuma yau mu ne gobe ba mu ba ne. Gaskiya amma ya kamata mu yi amfani da kwakwalwar mu.
Muna bayani ko muna sharhi akan wannan abu da ya baza duniya, wato husband challenge. Mun duba illolin shi akan tarbiyya namu na iyaye.
Mun duba kuma a matsaloli na al'amuran idon jama'a akan wannan al'amari. So yanzu za mu duba, malama za ta duba mana yaya yake. Idan abin yana da illa, mu duba wani ɓangare. Ya maybe sun na tabbata wanda suka gabatar da wannan abu sun yi shi ne domin nishaɗi, domin soyayya. Akwai kuskure a ciki ko kuma akwai kuskure to ne an gyara cikin ikon Allah. Malama?
To gaskiya al'amari abin da muka faɗa shine za mu sake faɗa.
Maimaita, okay.
Laifin su kawai shine aka sa social, aka an baza social network, an baza shi a duniya, shine laifin su. Shine kawai laifin su. Amma da a ce sun yi ne tsakanin su, sirri ne tsakanin mace da namiji. Ai Allah ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Mace sutura ne wa mijinta, mijin ma sutura ne wa ya mace. Sutura na ana nufin sirri ne tsakanin ma'aurata. Sirri ne tsakanin ma'aurata. Ba za ki fito kina tona asirin mijinki ko mijinki kina tona asirin ki. Maza ana son su zamanto masu kishi akan iyalinsu, su zamanto masu kishi, masu tsare gida, masu tsaro akan ya mace. Wannan ya kamata mu sani. Yau idan aka fito yin haka yanzu, datin wataƙila da muna cewa ƴaƴan mu a kar ku yi kaza, a kar ku yi kaza, kar ku kaza. Wani yaron ma buɗan baki zai ce ai na ga mama ta yi.
Mama ta yi,
ai mama ta yi, ai baki ga da baban mu aka yi ba, me a wurin, ai ba komai a wurin. Wanda zai zo zama. So kin ga wataƙila da ana hana yara zuwa parties, ana iya yara zuwa wai wasu event, wasu waye waye, ana cewa a dan su kama kai. To yanzu kin ga an buɗe musu hanya, tunda iyaye mata ne suka fito Wannan shine da ke da mijinki a ɗaki za ku kulle ɗaki ku duk abin da ku ga dama.
su suka fara yi.
Yayi fito yayi ayi nishaɗi, yayi wasa, yayi dariya, babu wanda zai san me kuke ci. To wannan kawai shine illan. Ya kamata mata mu sani sirri ne tsakanin ma'aurata. Akwai sirri tsakanin ma'aurata, kuma abin da za mu fito mu yi shi tsakanin ki da mijinki ba bai dace ba ki nuna wa duniya. Wannan shine kuskuren. Abu na biyu, ya kamata in challenge muke nema, mu duba challenges da yake kanmu yanzu. Hajiya Bilki, ki duba inda yara suke shaye-shaye, me yadda yara suke shaye-shaye, da luwaɗi yawa doron ƙasa, yadda maɗigo yawa doron ƙasa, so many other things suna nan sun yawa, ga sace-sace, ga waye, ga inda yaran mu suke nema su zubar da ilimi, sun zubar da ilimi. Wannan wayan, a maimakon social network ɗin mu dinga baza
abubuwan da muke yi
haka, akwai abubuwa da za a yi competition. Saka yarki mana ta yi hadisai, saka yarki mana ta yi karatun Qur'ani, a tura kaza kaza, su yi challenge mana, ni na fi ki sanin harfa kaza kaza kaza. A zo yi competition din turanci mana, a yi competition din larabci mana, kin gane? A yi mana, mu ga abin da zai zame mana tsira. Menene ci gaba a gidan aure? Menene ya kamata idan har zai zame mana mafita, kamar wurin attack? In za a yi miki attack a waje, za a yi miki wawa, yaya ne ya kamata mu wannan abin da ya kamata? Saboda abokinki na duniya shi zai zame miki aboki na lahira, ko kawarki na duniya ita ce kawarki na lahira, walau khairan walau sharran. Wannan shine kawai abin da ya kamata mu mai da hankali.
Haka. Wannan shine. To yanzu kaman irin 'yan mata da suka fito suna yi, mun gama na husband challenge, za mu iya duba kuma ɓangaren 'yan mata da suka fito, domin ni malama wannan ya mafi ban tsoro. Sabila da idan wannan an ce mijinta ne ta yi wa, to wannan kuma saurayi wanda bai aure ki ba, kin fito kina waƙa ko kina wannan kina tura mishi, kasan ce abun ni gare ni ya fi babban illa a cikin wannan al'umma da muke ciki. Me za ki ce akan wannan?
Gaskiya al'amari, Hajiya Bilki, muna ce illa ba na yaran ba ne illa, da yaran da matan da kowa da suka duka illa ne. Kamar da na gaya miki, ƴaƴa su akwai waɗanda akwai mentors ɗinsu, there are people they look up yeah.
to. They look into,
Waɗannan mutane are looking up to su ne iyayensu. Da yanzu duk duniya iyayenka, musamman uwa, ita ce in ta ce maka bari, misali yanzu idan kika ga yaro yana zaune, uwa ta mai ibada ce, zaki ga yaro yana kwaikwaya. Kin gane? Idan uwa ta fiye zagi ko ta fiye ƙarya, ya koya.
za ki ga yaro
Yanzu misali kamar irin maganar wayan nan da ake ce ki ce bana nan, ki ce bana nan, daga haka wata za ta ɗauka ta ce ba ta nan. Yau ai sun samu wannan ƙarfin gwiwa ne saboda sun tabbatar da iyaye ne suka fito suka yi wannan. Wannan shine. Yanzu abin da ya na farko shine yadda za a iya gyara. A matsayina na uwa, shawarar da nake so in ba wa iyaye shine, ya kamata mu sani shine, ya Allah subhanahu wataala yake cewa, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, inji Allah ya ce, mun halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, nation, yare daban-daban, wani biyu, don ku san juna, ku fahimci juna. Allah ya ce inna akramakum indallahi, Allah ya ce atqakum. Lalle wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Yau daga ranar da aka ce kin balaga ko ka balaga, kin balaga ko ka balaga, abin da za a fara taking record on you. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aljahil maitun walau kana hayyun. Jahili matacce ne ko da yana raye. Ba za mu zo don iyayenmu sun yi ba a matsayin mu na 'ya'ya sai mu zo. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la da'ata lil makhluqina fi ma'siyatil khaliqi. Babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. So ba za mu zo ko dan iyayenmu sun yi ba, mu ɗin nan muna zuwa islamiyya, Mun san abu mai kyau, mun san mara kyau. 'Ya'yan ma za su iya wa iyayensu nasiha, su zaunar da su, tunda wasu daga cikin su in muka zuba mun gansu manya ne, suna da yara suka gama jami'a, wanda suka yi gaba a rayuwa, za su zauna su, "Baba, abin da ya faru nan bai kyauta, ku ta istighfari, kaza kaza."
Bai kyauta,
Allah cikin ikon sa musu in sun yi tuba mai kyau, Allah zai rufa shi cikin ikon Allah. Sai a ga kawai yadda abin ya taho guguwa an jima ma ya yi sauƙi. Amma ba daidai ba ne a cewa yara su ma su kama gaskiyan al'amarin, don su ma sun balaga, ana ɗaukar record of them. Kuma mu sani, idan mutum kwanta ya mutu a filin kiyama, tambayan da zai fi zafi a rayuwa shine tambayan matashi, tambayar lokacin da kake da ƙarfi, kake ji da ƙarfi da lafiyar ka, Kana daman bauta Ubangiji wannan da kai yanzu lokacin zaka yi ƙwaƙwalwa na da kaifi, zaka yi hadda, zaki yi hadda, ƙwaƙwalwa na da kaifi, zaki abubuwa a lokacin zaki tashi kiyamun laili a.
Daman bauta Ubangiji.